10 ga watan 7 na shekara ta 2026. Ko? Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin. Yau za mu tashi hadisin Anas ne ko? A Umar ko? Da gairar halamai wannan Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im ko ba shi bane? An Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu قال بينما هو يسير مع النبي صلى الله عليه وسلم مخفله من حنين، فألقه الأعراب يسألونه حتى اضطروه إلى سمرة فخطفت رداءه، فوقف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أعطوني ردائي، فلو كان لي عدد هذه الإضاء نعما لقسمته بينكم، ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذابا ولا جبانا. رواه البخاري. Wannan hadisi na Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im sahabi ne, kuma ɗan Makka ne, kuma yana cikin hulama a Quraysh, shugabannin Qurayshawa masu hankali a Makka. Shi wannan sahabi kuma ɗan sahabi ne. Shi ne ya fara neman Aisha kamin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya neme ta. Aisha diyar Abubakar Siddiq, kamin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya neme ta, to wannan bawan Allah shi ya fara neman ta aure. To amma auren ya kai shekara 2 yana neman ta, amma auren bai yi ba saboda shi bai musulunta ba. To saboda rashin musulunci, Abubakar sai ya hana aure ne, sai ya aurar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamin haka akwai wata wadda ake kira Haula Ummu Hakim, takan ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara koyo shi cewa ya auri Aisha, ya auri Aisha, ya auri Aisha. To all in all kuma kaga Jibril ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa mai cewa ga Aisha, ya zo mai da bayaninta da hotonta da kamanninta a cikin hirka min harir hadra, kamar yadda ruwaya Bukhari ta zo. Ta ce, ya ce ma Jibril, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hazihi hiya zawjatuka fi dunya wal akhirah, wannan ita ce matarka a duniya da lahira. Haka ya gaya masa. Ta saboda haka in kuna karatu za ku ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama matar shi ce muzawwaja gare shi min fawqi sab'i samawati, tun daga samai bakwai aka kulla auren Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Aisha, akwai batun auren Aisha na cewa ya aure ta shekara 6, ya sadu da ita shekara 7, wanda yake akwai ɗan mulahaza baina tarihi wa ruwaya. Ita ruwaya ta nuna haka ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a ruwayar Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta kamar yadda Hisham bin Urwa an abihi an Aisha yake faɗa, an aure Aisha da shekara 6. Bayan shekara 6 kuma shekara 9 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sadu da ita shekara 9. Wannan ruwaya ruwaya ce ahad, ba mutawatira ba ce bai sahaba. Da yawa daga cikin sahabbai ba su ruwaito wannan labari ba, da yawa daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su faɗi wannan labarin ba, sai dai Urwa shi ya faɗi. Saboda haka ma'anarta zanni subut ne a haka ɗin, saboda wasu ƙara'in a cikin nafsul hadisai da tarihi sun nuna cewa, kamar yadda Zahabi da Ibn Kasir suka ittifaki cewa tsakanin Aisha da Asma binta Abubakar akwai shekara 10 tsakaninsu na haihuwa. Misali, Aisha, Asma ko da tarrasu tana da shekara, hijira na da shekara 73. Ta yi shekara 100 fa a duniya.
Ƙwarai kuwa, ta shekara 100 a duniya. To kaga in ka zo in ka yi tahalilin na shekara wannan shekarun nata, tunda akwai shekara 10 tsakaninsu, to kaga kenan ko da aka yi hijira tana da shekara 27. To in tana da shekara 27, tsakaninsu da Aisha shekara 10, ko da aka yi hijira aka je Madina, Aisha tana da 17 kenan, 17. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne ko dai tana da 18 ko tana da 19, tunda hijira na da shekara 2 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Sannan Aisha ta ce misali tun suna Makka, Suratul Qamar a Makka aka saukar da ita. Ta ce ko da aka saukar da balis sa'atu mau'iduhum wa sa'atu adaha wa amar, lokacin da aka saukar da shi ta ce wa ana jariyatun al'af, jariyatun al'af, ta ce ina karama ina wasa. To kaga hankaltar ta ga an saukar da aya a Makka ya nuna ta kai wata marhala wadda take iya fahimta da lura da abubuwa. To Suratul Qamar an saukar da ita ne Makka shekara 5 kamin hijira, ko da aka saukar da ita shekara 5 kamin hijira aka saukar da ita. Sannan shi rawin waccan magana ta an aure ta shekara 6, tabbas faƙi siƙa ne kuma faƙi, amma lakinnahu yudallis, mudallis ne shi Hisham. Saboda haka Yahya ibn Ma'in yake cewa ruwayatu wannan Mansur an Ibrahim an al-Aswad an Aisha ahabbu ilayya min riwayati Hisham bin Urwa an abihi an Aisha. Saboda wannan tadalisi din, ya ce shi ya hasan ruwayan Mansur an Ibrahim an al-Aswad an Aisha akan ruwayar shi Hisham bin Urwa. To wannan duka ba wani challenging ba ne, just tarihi ne, tarihi ne da ruwaya, kuma baya cikin komai wannan. So kaga fuqaha Madina duk ba su yi tsokaci akan wannan ba, suka ce gashi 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 gashi. Bulugun nikah dai ma'ruf dai bainal arab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a lokacin da Laraba suke bayar da aure, wannan bai common, kowa ya sani. To saboda haka abu ne just mulahaza ce, naqad ne a cikin nafsu turasul Islami, ba ta'aru ko wani tanakud wanda zaka ce gashi gashi, ba wannan ba ne. In aka yi mulahaza, abubuwan suna da mulahaza wanda ya kamata a lura da ita. Kuma wannan shi ya kawo challenging Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marasa addini in suna son su zagi musulmi sai ce annabin ku yana rafin mata, ƙananan yara, ya aure mace shekara 6, ya yi wane ne. Ta asalin ba annabi ne fa ya faɗi wannan ya ce shi ya aure ta shekara 6 ba, shi ne ya faɗa ba. Wanne Hisham bin Urwa an abihi an Aisha, ba shi ne ya ce na aure ta shekarar ta kaza ba. Annabi bai faɗi wannan salawatullahi wa salamuhu alaihi ba. Kun gane yadda abubuwan suke? So wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Jubair bin Mut'im. Sannan ubansa babban mutum ne, shi ma babban mutum ne, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Ta'ifa, kasan ya je kuma ya dawo, sun jefe shi sosai sosai. To wannan mutum shi ya ba shi taimako, shi Mut'im ne, ba Jubairu, Mut'im. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da shi Mut'im ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce law kana Sheikh abuka hayyan fa kallamani fi asra Badr la shafa'atuhu. Yace da babanka yana da rai ya zo yi min magana a asra Badar, mutanen Badar da aka kakkamo, ya ce in bayar da su, da zan ba shi kawai. Saboda yana da yat, yana da dama a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana girmama shi, yana ganin girmansa. Ta almuhim, wannan dan ƙarin ilmi. Qala bainama huwa yasir, sai ce wani lokaci bainama huwa yasiru ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Jubair bin Mut'im wai lokaci yana tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, makfaluhu min Hunain, lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Hunain. Mun san gaza wata Hunain, iz a'jabatkum kasaratukum falan tughni ankum shay'an fadaqat alaykum al-ardu bima rahabat. To wannan gazuwa din, fa aliqahu al-a'rab, Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya dawo sai a Arab, Larabawa ƙauyawa suka tare shi.
Suka tsayar da shi. Mun gane ko? Yas'alunahu, suna roƙon shi, ya Rasulullahi, ka ba mu namu, ya Rasulullahi, ka ba mu namu. Haka dai suke kiran shi. Hal tattaruhu ila Samura, har suka cilasta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma wajen wata itaciya. Kaga in mutum suna bin ka, ana kana yin nan, suna yin nan, suna yin nan, haka je ka farma wani abu, saboda taron maroƙa yayi yawa, su yi nan da annabi, annabi yayi nan da su. To haka suka yi har suka kai Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wata iciya. Fa hatifat rida'a, kuma sai kaya ta laƙe mayafin shi, mayafin shi ya laƙe ga kaya. Ka gane, tunda kaga da abinda ake abun nan izar ne da rida, shi ake yawo da shi. Mayafi gyafto suke cago ne, wannan abun ɗauri da abun lage shine yake suturar da suke da ita, sai wasu riguna. To amma wannan ita abiri kuma ita fi yawa. Fa waqafa annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya tsaya. Fa qala: a'tuni ridai. Ya Rasulullahi, to ku ban dai zane na saboda Allah, haba, aban rida'i mana, a kawo min rida'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu kuma cewa falau kana li adadu hazihi al-idha na'aman. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ina da dabbobi, dabbobi wanda yawansu ya kai wannan ƙayoyin wannan ice, ƙayar ba ma icen ba, ƙayoyin wannan ice. Ka san ƙaya mai ice kuma ya gare ko ƙayar wannan abun bugaro aka ce kalisa ba, kaga za ta ya ko addu'a. To ya ce da ina da wannan dabbobi, na'am, dabbobi kenan, da ina da su, to laqasamtuhu bainakum, da na rarraba su tsakaninku. Da a ce ina dabbobin ni'ima haka, ai da na raba su, ko sun kai yawan ƙayan nan saboda Allah. Wannan irin damuwa ne wannan, da akwai da zan bada. Summa la tajiduni bakhilan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ba za ku same ni marowaci ba, ban da rowa. Tsakanina da rowa Allah ya isa, kamar yadda Hausa suke cewa, ba ni ba rowa, ba harka ta bace. Wala kazzaban, kuma ba ni ƙarya. Iya gaskiya, abinda ni faɗi shine gaskiya, iya gaskiya kenan. Mun gane ko? Wala jabanan, kuma ba ni da tsoro. Haka ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To ina masu koyi da annabi? Mu zo mu cire ƙarya a zukatanmu da bayananmu da harshenmu, sannan mu zo mu jajirtattu, ba ƙarya a gabanmu, komai gaskiya ce guda, ba za mu samu wani challenge ba. Mun gane? Amma yanzu za ga mutane suna kai da kawo, suna faɗin yau gobe daban, jibi daban, gata daban, ko suna yin abin kunya, sai ce kuma jahilai su daina challenging nasu, su daina zagin, suna zagin malamai, suna zagin ilimi. Ka zo ka ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam: la tajiduni bakhilan wala jabana wala kazzaban wala jabana. Ba ka ƙarya, ba matsoraci kake ba. Ka zo ka yi haka, to kaga yana da wayar gaske. Shi yasa saboda tsoro yanzu misali za ka ga duk wa'azin da muke yi ba mu wa'adin ta'addanci, domin kai 'yan ta'adda su far muna, ba mu yi. Ai da mun shiga yadda gwamnati ke son ta yaƙi abun misali, duk da yake ita ma ba da gaske take ba, da masu wa'azi sun tallafa, sun taimaka da bakunansu ko ina, to da wani abu ya yi sauƙi hakikata. In wani bai ji ba, wani zai ji. Sannan mafi yawan yawan duk malaman ƙungiyoyin ga Fulani ne ba, amma ba su Fulatanci, ba su kiran Fulani yan uwansu da Fulatanci su kira su. Dukansu Fulani ne na gaya maka, Hausa sun ji ta ne, amma ba su shira, ba su yi, bale waɗancan su jiya su bari, tunda Hausa ake kamawa, ba ruwansu da wannan. To kaga shi kan shi illa ne. Da sun taimaka, ai musulunci za su taimaka ma, su kira waɗancan, su kira su zuwa ga Allah, su tsoratar da su Allah, su bar zalunci, su bar kama karya. Dan kana da makami ba daidai ba ne ka ce wai ka kama mutum sai ya biya ka. To laifin mi? To shin yana da makami ya kama kawa, za ka biya shi ne? Ko ana son duniyar ta rikice ne, kowa ya ɗauki makami ya kama wani? To da suna yi, tabbas an samu taimako, da kuma an samu wani solution. To ba su yi, sai dai su ce a yi addu'a, a yi addu'a. To addu'a gaskiya ne, amma tana tare da aiki ita.